Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin cewa zai bauta wa 'yan Najeriya da mutanen cikinta kamar yadda ya faɗa a baya. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da sabon taken jihar a ƙoƙarinsa na zaburar da 'yan jihar da saka musu kishi. An kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da sata fasinjojin jirgin ƙasan Abuja Kaduna a babban birnin tarayya Abuja. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wasu masu buƙata ta musamman da ke safarar kayan maye. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ranar Litinin, wacce ta kasance 1 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan karanto labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya ɗauki alkawari tun a baya cewa zai bauta wa Najeriya da mutanen da ke cikinta iyakar ƙarfinsa. Shugaban ya sake yin wannan furici ne a yayin da ya kai ziyarar gaisuwa ga Sarkin Bauchi Alhaji Rilwan Adamu a wani ɓangare na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a jihar Bauchi. Shugaban ya ce a shekarar 2003 da shekarar 2012 ya kai ziyarar baki ɗaya ƙananan hukumomi 774 da ke ƙasar nan. Sannan a shekarar 2019 lokacin da yake neman tazarce ya samu ikon zuwa ƙananan hukumomin jihohin Najeriya. Shugaban ƙasar, wanda ya nuna jin daɗinsa da irin tarbar da aka yi masa a fadar sarkin, ya yaba wa gwamna Bala Muhammad bisa ayyukan alkhairi da ya zuba wa al'ummar jihar ta Bauchi. Da yake jawabi, Sarkin Bauchi ya miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa bisa ziyarar da ya kai masa, sannan ya roƙi 'yan siyasa su yi siyasa babu gaba. Yayin da yake yabawa Ƙauran Bauchi bisa baiwa kowace jam'iyyar siyasa adawa a Bauchi dama, basaraken ya yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari addu'ar Allah ya sauke shi lafiya. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama wani makaho da kuturu ɗauke da tabar wiwi a jihohin Kano da Osun. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya tabbatar da hakan a ranar Lahadi ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Babafemi ya ce makawan da ake zargi ya ɓoye kayan mayen ne a gidansa, inda aka ba shi kuɗi naira 6,000 a matsayin ajiya na tsawon watanni 3. Sanarwar da Femi ya fitar ya bayyana sunayen mutanen da suka hada da Aliyu Adebiyo, wanda ya kasance makaho mai shekaru 67, inda aka samu kilogiram 234 a gidansa, da Uwene Ijesa da ke jihar Osun. Ya ƙara cewa kuturu mai suna Haruna Abdullahi mai shekaru 45 an kama shi ne a garin Garko da ke Kano a ranar Alhamis ɗauke da kilogiram 2.2 na tabar ta wiwi da ƙwayoyi. Babafemi ya ce hukumar ta kuma sake kama wasu mutanen da suke safarar miyagun ƙwayoyi a lokacin da suke ƙoƙarin shigowa da hodar Iblis bayan ƙunshe ta da suka yi a cikin ganyen shayi da suka shigo da ita daga ƙasashen ƙetare a tashoshin jirgin sama na Enugu da Legas. A nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da manyan ayyuka a jihar Legas. Shugaban ya kai ziyara ne a ranar Litinin kuma ya ƙaddamar da tashar jirgin ruwa ta Ileke da tare da ayyukan haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar. Shugaban ya kuma ƙaddamar da wani kamfani mai suna Turolam. A ziyarar dai shugaban ya sake ƙaddamar da wani kamfanin shinkafa na ton 32 a kowace sa'a ɗaya, wanda zai kasance ɗaya daga cikin kamfani mafi girma a duniya. Daga cikin ayyukan ciki har da cibiyar adana tarihi da kuma al'adar al'ummar Yarbawa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo. Assalamu alaikum.
Masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da sabon taken jihar Kano domin inganta kishin jihar ta a tsakanin al'ummar da ke cikinta. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Abba Anwar ya fitar a ranar Lahadi. Sakataren ya ce gwamnatin ta yi hakan ne domin inganta, domin ganin ta adana tarihi da al'ada domin ci gaba a jihar. Sabon taken jihar na Kano da gwamnatin ta ƙaddamar ya kasance ne a harshen Hausa, inda aka gudanar da shi a fadar gwamnatin jihar. A yayin taron, gwamna ya yaba wa matarsa Hajiya Hafsat Ganduje wanda ta bayar da gudunmawa wajen assasa taken. Sanarwar ta ce daga bisani gwamnatin za ta aike da shi taken gaban majalisar dokokin jihar domin ya zama doka. A nan kuma wasu mahara a jihar Imo sun cire kan wani shugaban ƙaramar hukumar Ideato ta Arewa Chris Ozai Uhizu da ke jihar bayan sun yi garkuwa da shi. Jaridar Punch ta rawaito cewa maharan sun yi aika-aikar ne a ranar Lahadi bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 6. Wata majiya daga jihar ta bayyana cewa bayan hallaka shi da maharan suka yi, sun yaɗa faifan bidiyo a kan kafar sadarwa ta zamani ta cikin wayar mamacin. Majiyar ta ce kafin yanke masa kan sai da suka fara ɗaure shi, daga bisani kuma suka cire masa kai. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wene Okoye ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce rundunar na ci gaba da gudanar da bincike domin kamo waɗanda suka aikata hakan. Wasu 'yan banga a garin Zuba da ke babban birnin tarayya Abuja sun kama wani da ake zargi mai suna Bello Yelo da ke da alaƙa da harin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. An kama wanda ake zargi ne da sanyin safiyar ranar Lahadi a lokacin da ya taso daga mota da ke kusa da tashar motar Ɗan Kogi. Wani daga cikin ɗan banga ya ce 'yan banga na ƙungiyar Miyetti Allah ne suka kama wanda ake zargi. Ya ce sun jawo hankalin mambobinsu da ke wurin dajin don neman taimako. Bayan kama shi aka kai shi ofishin inda ake bincike shi, aka tsare shi kafin a miƙa shi ga jami'an 'yan sanda da misalin ƙarfe 4 na safe. Majiyar ta bayyana cewa a yayin binciken an gano tsabar kuɗi naira 130,000 a hannunsa da kuma sandunan sigari guda uku Da abin kunna ta. Maziyar 'yan banga ta bayyana cewa jami'in ɗan sanda shiyar Zuba da kansa ya zo ofishin tare da mutane domin su ɗauki wanda ake zargi. Ya ƙara cewa duk da cewa 'yan bangar Fulani sun bayyana sunan wanda ake zargi da Bello Yalo, amma ya kira kan shi da Bature Shabe, kuma ya fito ne daga Ilorin a jihar Kwara. Yana kan hanyarsa ne ta zuwa dajin Senagu kusa da Zuba, inda babban yayansa Alhaji Shabe yake. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon yan abokan aiki Amina Tahir Muhammad a Hajar Abdullahi, ni Khadija Ahmad Tahir ke